Wata ganawa ta musamman da Janar Tiani Abdurrahmani ya yi da gidan talabijin wato na Jamhuriyar ta Nijar ya bayyana cewa wato ko kuma lamari wato wanda ya shafi magana akan sababbin kuɗaɗe. Wannan dai sababbin kuɗaɗe da ake ganin cewa fitowarsu abu ne da zai ƙara ma Jamhuriyar ta Nijar martaba. Yanzu haka dai za a iya cewa al'amarin batun sabbin kuɗaɗen shine babban wato abin da al'umma ke son gani a Jamhuriyar ta Nijar ta fara aiwatar da su karan farko, domin hakan na iya taimakawa da kuma tallafa ma kasuwancin ƙasashen Afirka, musamman ma ƙasashen da suke da alaƙa da Jamhuriyar ta Nijar. A daidai gaɓar da ake ganin cewa Jamhuriyar Nijar ɗin ta raba gari da wato ƙasar Faransa, tamkar dai wannan shine babbar dama ga Nijar ɗin na ƙirƙirar sababbin kuɗaɗen ta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku a cikin wani sharhi dangane da bitan labarai kan abin da ya faru ko kuma wato batun sababbin kuɗaɗe da Jamhuriyar Nijar ɗin ke kan hanyar bugawa da kuma ake kyautata tsammanin nan da ɗan ƙanƙanin lokaci ana iya kammala buga waɗannan kuɗaɗe har ma su shiga kasuwannin duniya, musamman ma ƙasashe guda shida da yanzu haka Jamhuriyar Nijar ke da alaƙa da su. Idan muka ce wato ƙasashe shida, zan haɗa da Mali, Burkina Faso, Libya da kuma Morocco, Algeria. Waɗannan su ne ƙasashen da yanzu haka suke da ƙawance da kuma wato settling na kasuwanci da za a fara a tsakani. Domin kuwa Jamhuriyar ta Nijar a yanzu haka wannan shekarar ta 2024 ne za ta fara fitar da man fetur ɗanye zuwa waɗannan ƙasashe na Afirka. Jamhuriyar Nijar ɗin dai yana da wato ƙarfin tattalin arziki wanda za a iya cewa cikin ƙasashen Afirka tana cikin ƙaramar ƙasar da kuma take da abubuwa na ƙasa. Sai dai kuma tun a wancan shekaran za a iya cewa ƙasar Faransa ce ta yi kamun ludayi ko kuma ta riƙe mata komai. Yanzu haka dai za a iya cewa Jamhuriyar ta Nijar na kan hanyar samun 'yancin kanta wadatacce ta hanyar wato fara ƙirƙirar komai na kanta. Sannan kuma abu na gaba da Janar Tiani Abdurrahmanin ya tattauna shine batun yare ko kuma maganar yin amfani da harshen Faransanci, wanda ya ce za su mai da hankali ne kan wato baki ko kuma al'adu da kuma harshe na Hausa, wanda za a iya cewa hakan na nuni dai da ƙara juya ma ƙasar ta Faransa baya. Domin kuwa Nijar ɗin dole ne ka karanci Faransanci, duk da yake dai Nijar ɗin na da sauran yarurruka da al'adu irin da suka shafi Zabarmawa da dai sauran yarurruka da dama, har ma Tubawa akwai da dai sauran mutane. Wannan da ya sa ake ganin cewa Nijar ɗin ta ba da himma wajen ƙirƙirar yarurruka da suka shafi Hausa ko kuma ta ba su ƙarfi yarurruka na al'adu kenan. Ana ganin cewa hakan na iya ƙara wato maida wato harkar ta Faransa baya, duk da yake dai akwai manya-manyan furofesosi da malaman makaranta da suke ƙaro ilimi a Faransa ɗin.